أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da yau 19 ga watan Zulƙa'ada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai da 7 ga watan 5 miladiya 2026, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 62 a cikin wannan littafi, babu sifatu salatin nabi sallama. Kuma za mu tashi kan hadisi na biyu, na uku a cikin wannan babi, kuma hadisi mai namba na 91 a cikin wannan littafi, kuma wanda aka maimaita kuma 229. Mala ya ce, wa Ibn Umar radiyallahu anhu qala ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iftataha at-takbiru fi as-salati فرفع يديه حتى يكبر حين فرفع يديه حين يكبر حتى يجعلهما حذو منكبيه. وللمسلم في رواية كان الرسول صلى الله عليه وسلم، وللمسلم في رواية ثم كبر. وإذا قبل للركوع ولهما وإذا قبل للركوع فعل مثله، وإذا قال سمع الله لمن حمده فعل مثله، وقال ربنا ولك الحمد، ولا يفعل ذلك. وللبخاري حين يسجد ولهما حين يرفع رأسه من السجود. وفي رواية للبخاري وإذا قام من الركعتان رفع يديه. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, yaddan Allah su tabbata gare shi, shi da mahaifinsa, yake cewa ya ga manzon Allah burka su tabbata gare shi in zai buɗe sallah yakan yi ce Allahu Akbar, sai ya ɗaga hannunsa har sai hannun ya zo dab da kafaɗa shi. Wani ruwayan Muslim ya ce summa kabbara, sai ya kabbara. Wa idza kabbara lirruku'i, in ya kabbara da ruku'i ma fa'ala mislu zalika, zai sake daga hannunsa. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, in ya ce sami Allahu liman hamida ya taso daga ruku'u ma zai fadde haka. In ya taso ya ce zai ce sami Allahu liman hamida, ya ce wa qala rabbana wa lakal hamd, wa la yaf'alu dhalika, amma baya yi. Ruwayan Bukhari tace hina yasjudu, lokacin da zai sujada, inda ya tafi sujada baya daga hannu. Wala hina yarfa'u lahuma hina yarfa'u ra'sahu min as-sujudi, lokacin da ya dago kansa tsakanin sujada da sujada ma baya daga hannu. Amma wa fi ruwaya na Bukhari wa idza qama min ar-rak'atani rafa'a yadayhi, in ya tashi zai daga raka'a na biyu ma kuma in zai taso raka'a da zai mige to yakan daga hannunsa. To wannan shine hadisin Abdullahi dan Umar da yake magana game da abin da ya shafi yin sallah da kuma abin da ya shafi daga takbiratul ihram da ake yi. To wannan takbiratul ihram da ake yi yana daga cikin abubuwan da ke gwada sallar yaya take tafiya. Farko abin da ke tafiya, mutum zai ce Allahu akbar bayan ya daga hannunsa. Misali, zai daga hannunsa daidai haka kafaɗar shi, ko kuma ya daga daidai yatsunsa su zai daidai kunnensa. Amma ba za ka yi ka ce Allah kai haka ka riƙe kunnen kawai Allahu akbar. Za ga mutane haka suke yi da yawa. Wasu sai su riƙe kunnen su ce Allahu akbar in da su yi takbiratul ihram na farko. To ba a haka. Sannan kuma ba za ka daga shi haka inda ka ga dama. Za ga wani haka ne kawai, wani sai dan daga hannunsa haka kawai shikenan, ba ruwansa. Ba zai daga inda ya dace, sai dan yi haka kawai shikenan. Eh, wani zai dan yi haka Shikenan, wannan ba bai daga hannunsa ba. In ka daga, ko ka ce Allahu akbar da dagawa, ko ka ce Allahu akbar bayan ka daga ka sauke, duka zaka iya. Sannan ana dagawa daidai ka faɗa ne haka, ko kuma daidai kunnanka. Amma wani za ga ya daga haka, sai ya shafa kunnensa ma ya haka kawai, shikenan, sai ya dora hannu a ƙirjin shi, ba ruwansa. To amma dai bai dace ba, duk da bata daga cikin bata sallah, amma dai abin da yake akwai, abin da manzon Allah ya yi shi ya kamata ka yi koyi akai, tunda ya ce sallu kama ra'aytumuni musalli. To duk inda manzon Allah ya yi, to shi ya kamata ka yi. Zaka ce Allahu akbar da dagawa, zaka iya an kai haka ka daga sai ka ce Allahu akbar kamar yadda ya zo a wannan hadisin. Zaka iya kuma bayan ka daga ka sauke sai ka ce Allahu akbar. Zaka iya kuma ce Allahu akbar sai ka daga hannunka. To ana daga hannun nan a wajaje daban-daban. Ana yi a ruku'u, a lokacin da kai takbiratul ihram, in zaka tafi ruku'u zaka daga hannu, in zaka taso daga ruku'u zaka daga hannu, amma in zaka tafi sujjada ba zaka daga hannu ba. In ka taso daga sujjada ka miƙe, to zaka daga hannu. Iya hadisin da mai Abu Hurairah ya rawaito kenan, Ibn Umar ya rawaito. Amma sauran abin da ya shafi, za ga wani har tsakanin sujjada da sujjada yana daga hannu. To wannan kuskure ne gaskiya. Ba wani hadisi da ya zo da wannan abubuwa. Ban ga dai wani maganin ganin malamai da suka yi akan wannan. Akalla yanzu wannan hadisin kun ga bai da yawa, amma akalla shafi 10 aka yi magana a kansa. Iya magana akan hadisin kawai shafi 10 ne. Saboda me? Saboda iktilafat da ke tsakanin malamai, saboda sabanin da ke tsakanin malamai a ƙarƙashin wannan hadisin da maganganun da aka yi, wanda akalla za ka ji wasu abubuwan da ma sai ka sha mamaki shi inda malamai suke magana a kai. To yaya aka fassara hadisin? A yaya abun yake ma'anarsa? Yaya abubuwan da aka tafi kan hadisin da maganganun magabata a kai da kuma abin da yake da alaka da shi da sauransu. Na farko malai ya ce hadisin an kawo shi ne akan abin da ya shafi mawdu'i na sifatu salat nabi sallama. Hadhu ay al-muqabala wal musawara, ay ja'ala yadayhi musawi limankibihi wal fi irtifa, ya sa hannun dab da wajen kafadarsa wajen dagawa. Ay al-mankib huna al-mukallib zai iftataha as-salati, ay dukul fihi bit takbir, ana shiga sallah ne me da Allahu akbar da ake yi. Sannan shari'a ta tantime lissalati li dhikrillahi wat talaffuz li azmatiha, an shar'anta yin sallah da ambaton Allah ne. Wa aqimis salata li dhikri, dan a ambaci Allah. To saboda haka ana fara ta ne da girmama Ubangiji, wal kudu'u li jalalatihi, da gwada girman Ubangiji da ɗaukakarsa. Zaka ce me? Allah shine mafi girma, mafi ɗaukaka. Wa min ajalli zalika, mafi girma me kana iftitahiha bi isnad bi salati takbir buqra kibar lahu wahdahu la sharika la. Sannan me ka gwada Allah shine mai ɗaukaka, shine mai jiji da kai, shine wanda yake da mai ɗaukakar da ba wanda yake da irin ta in ba shi ba. Allah shine mafi girma, shine mafi ɗaukaka, shi ka fara buɗe sallar da shi da sauransu. To wannan na gwada cewa girman abin da ka buɗe sallar da shi, saboda abin da zaka fara ne yake ciki. Wal mutadammin li ulu qudratihi, shine me wanda yake tattara saboda girman ɗaukakarsa da ƙudurarsa da yake da ita Ubangiji. Shine kace Allahu akbar, Allah shine mafi ɗaukaka. Ai musarrabahu birraf'il yadaini, kana yi ne saboda daga hannu. Almutadammina li ulu qaharati wa ulu zati, kana cewa Allah nan shine mafi ɗaukaka, ka miƙa wuya dukan al'amuranka da sauransu. Shine yana daga cikin abin da yasa kaga ko da jami'an tsaro suka ɗauki wannan abin suke amfani da shi wajen me, in mutum ya ɗaga hannu haka sai a bar shi, ya riga ya miƙa wuya. To wannan na gwada cewa me sun ɗauka ne daga abin da ya shafi sallah, daga musulunci aka ɗauka. Saboda wajen misali, ai kaga in ka zo ka ɗaga hannunka kace to ka me, in ka ɗaga hannu ba wanda zai ma komai, cewa ka riga ka miƙa wuya yanzu. To ka riga da zaka fara sallan, to ka ce ka miƙa wuya, Ubangiji kaɗai ka dogara da shi, shi kaɗai ka dogara da shi. To saboda ka ga me, akwai abubuwan da ku lura da shi cikin harkan tsaro da sauransu, da yawa yana da alaka da addini. Manzo Allah ya ce in zaka shiga kasuwa, ka sa takwabinka a cikin gidansa, sannan kuma ka sa shi ya kalli ƙasa, kar ka sa shi ya kalli sama, kar wani ya cutu. Yanzu duk wanda ka gan shi ya iya riƙe bindiga, ba za a gan shi ya sa bindigarsa ta kalli ƙasa ba, ta kalli me sama ba. Amma za a ga masu bindigan toka, saboda su ba su san wannan tilan abu ba, ga bindigarsa tana kallon sama ne.
Amma kaga ba za ka taɓa ganin jami'in tsaro ya sa bindiga tana kallon ƙasa ba, a sama ba, saboda zai iya a samu kuskure a saman, zai iya samun wani, amma ƙasa kamun ta samu wani zai matuƙar wahala. Ko an samu kuskure ta harbu, to sai dai ta bigi ƙasa. Bugan ƙasa da za ta yi kuma kaga me da matuƙar wahala ce ta fasa ƙasar ta shiga inda ake za ta yi barna da sauransu. Amma za ka iya harba sama kuma ta samu wani, sai a samu ƙalubale. To kaga wani na kan bishiya, wani na kan sama, wani na kan abu. To kaga ƙalubale ne. To duka wannan na daga cikin abubuwan da me ya kamata a abin da ke ciki da sauransu. Kana gwada girmama Ubangiji, saboda manzo Allah shine fa kana al-musharri'u nabi sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi ila an tahazzahu mankibaihi. Shi wanda yake shar'antawa, manzon Allah shine mai gwada inda shari'a take da sauransu. To shi yana daga hannunsa zuwa kafaɗa shi hina yukabbiru lil ihram, lokacin da zai yi takbiratul ihram, wa hina yukabbiru lil ruku'i, lokacin da zai yi ruku'u ma, wa hina yasma'u raf'u min ar-ruku'i, lokacin da zai ce sami Allahu liman hamida, nan ma zai daga hannunsa. Amma sujudi falan yahfaz Ibn Umar raf'u fihi, amma sujada Abdullahi dan Umar bai haddato cewa haka ba. Wa fihi hifzin hafiza ghairuhu, amma wani ya haddace wanda ba shi ba, kamar inda zai zo bayani a cikin abin da yake ciki. Wanda wannan hadisin shine dan abin da sharhi da malamai kaɗai suka yi a nan a dunkule da abin da yake ciki da sauransu. Amma yanzu abin da ya rage sauran bayanai da ke cikin fiqhun hadisin da saɓani da malamai suka yi akan hadisin da maganganun da suka yi. Malai ce na farko, yu'khadhu min hadisi mashru'iyyatir raf'u fil mawdu'u thalatha. An samu a cikin wannan hadisin ana daga hannu a wajaje guda uku a sallah. Wa hina takbiratul ihram, lokacin da za a yi takbiratul ihram za a daga hannu. Wa inda takbiratul ruku'i, lokacin da za a yi ruku'u ma za a daga hannu. Wa inda raf'u min ruku'i, lokacin da zaka dago daga ruku'u ma zaka daga hannunka. Fa amma inda takbiratul ihram, amma lokacin takbiratul ihram, faqad ajma'at ulmatu ala mashru'iyyatiha, malamai sun yi ijma'i cewa wajibi ne ita, dole ne a daga hannu, shari'a ce ta gode shi. Illa ma rawa an Imam al-Mahdi al-Hadi min ahli baiti, sai dai Imam al-Hadi wanda aka rawaito cikin iyalan gidan manzo Allah cewa ya yi li'annahu thabata bit tawatur annabi sai ya ce a ba haka ba ne. Amma dai ne tunda ya tabbata da tawaturi, sahabbai sun rawaito daban-daban, to kawai magana kenan cewa me shari'a ce ta zo da shi, wannan na ga cikin shari'a. Imam al-Baihaqi ya ce, qala Imam al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi yake cewa daga shehin sa Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi annahu qala, ya ce la na'lamu sunnata, ya ce ban san wani sunna ba ittafaqa alaihi ruwayatuhu illa arba'a khulafa, ban san wata sunna wanda ruwayoyinta ta zo har da guda hudun nan cikin sahabbai manya, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, wanda suka rawaito. Sannan sunna asharuna al-asharata mubashshiruna al-mashhud lahum bil janna, sannan da sauran ashara mubashshiruna bil janna masu rawaito, fa min ba'dahum, da sauransu, min akabir sahaba, cikin manya manyan sahabbai, ma'a tarqirihim fil buldan ash-shamiyya ghayra hadhihi sunna. Yace ban sani ba, duk da sun zage ko ina a duniya da ilimin su da sauransu, ya ce amma wallahi wannan na gwada cewa mi su dukkan su sun rawaito wannan maganan cewa mi manzo Allah barka su tabbata gare shi yana daga hannunsa abin da yake ciki da sauransu. Imam al-Baihaqi ya faɗa haka, ya ce huwa kama qala inda izin ata'dhinuni, ya ga masa haka. Su maktalafa bima indahu, sannan malamai sun yi saɓani abin da ke cikin sa. Fa zahaba Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, Imam Ahmad ibn Hanbal ya tafi cewa mi isbatu fi hadha salasati al-mawdu, ya ce wayannan wajaje guda uku, wa hiya al-qiyam min at-tashahhud min al-awwal, sannan da kuma dagowa daga tahiyya na farko da mutum zai yi, li hadisi bin Umar inda al-Bukhari, saboda hadisin Abdullahi dan Umar da ya zo cikin Bukhari da ya tabbatar da haka. Wa idza qama min ar-rak'atani rafa'a yadayhi, lokacin da ya dago raka'a na biyu ba da zai yakan daga hannunsa a cikin abin da yake ciki. Wa an Ali nahwahu inda Tirmidhi, Sayyidina Ali ma ya rawaito daga Imam Tirmidhi, a Imam Tirmidhi ya rawaito daga Sayyidina Ali shi ma haka. Imam Tirmidhi sunansa cikin masu kutubu sita sunansa Muhammad ibn Isa Abu Isa Tirmidhi, Muhammad ibn Saura ibn Duhak Sulami al-Bugi, wanda shine asalin sunan shi Muhammad ibn Isa Abu Isa Tirmidhi al-Hafiz ad-Dari. Ila wulida akmal sama sami'a Qutayba, ya ji hadisi daga Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani da Abu Mus'ab ibn Zuhairi, wa tatalammada ala al-Bukhari, kuma ɗalibin Imam al-Bukhari ne shi. Saboda haka cikin littafinsa zaka ya ce sa'altu Muhammad, to yana nufin Imam al-Bukhari ne. Yana da littafi musamman Su'alat Tirmidhi ala Imam al-Bukhari an rijal, tambayoyi kawai da Imam al-Bukhari a cikin littafin sa, wani malamai suka zanna suka taƙaice shi, aka mai da shi gefe, aka rubuta shi a rubuce, wanda littafin bai samuwa yanzu ta daɗi a nan a ƙasar mu, sai dai ka gan shi a ƙasashen Larabawa, sai dai kana iya samun PDF ɗinsa ka karanta shi, saboda tambayoyi akan rijal da yawa Imam Bukhari da kuma wasu hadisai da yake ciki da sauransu. Kuma ya ji hadisi daga wajen malamai daban-daban, kuma ya rasu a watan Rajab a shekara na 279 ya bar duniya, 279. Kuma ya ji hadisai wajen malamai daban-daban, ya rasu a cikin watan Rajab, kamar inda Imam Ibn Hajar ya kawo a cikin At-Taqrib da kuma a cikin Al-Kashif, haka ya kawo wannan maganan abin da yake ciki da sauransu. Wani sababu qala wa qala As-Sulami, wasu sun ce sunan yana nakasta shi da As-Sulami wanda yake da Al-Jami'u Sahih nashi. Wa sahahu, kuma ya ce ingantacce ne. Huwa inda Abi Dawud, kuma haka ya zo a wajen Abu Dawud Suleiman bin Ash'as min hadith Abu Humayd as-Sadi fi sifatu salat Nabi sallallahu alaihi, daga hadithin Abu Humayd as-Sadi wanda yake kawo sifar sallar manzo Allah. Wa qad idda madhhabu Imam Shafi mudafun ila al-mawdu' as-salatati al-madhkuri. Amma Imam Shafi'i mazhabarsa ta tafi cewa min an yi ƙari cewa a cikin wannan wajaje guda uku da aka ambata cewa min fi hadisi Ibn Umar, cikin hadisi annahu qala idza sahha al-hadith wa huwa mazhabi, saboda ya ce in dai hadisi ya inganta kawai shine mazhabata, abin da Imam Shafi'i ya faɗa kenan. Qultu, ya ce yanbaghi lil qa'il zalika, amma ya wajaba ga wanda zai faɗi wannan magana an yutridahu fi kulli mas'alatin khilafun fihi mazhab Shafi'i. Amma fa ya zama duk wani abin da yake akwai saɓani ya saba mazhab Shafi'i, to zai yadda shi, ba zai ɗauke shi ba, li hadisin sahih, amma hadisin ingantacce, wa huwa nassun fi mas'alati la yahtamilu at-tawil ka hadha, wallahu a'lam. Kamar me wannan hadisin a fili yake, baya bukatan tawili, ce wanda kaza da kaza, a fili yake. Wa dhahaba Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, Malik ibn Anas al-Asbahi Abu Abdullah, yayi ruwaya daga Nafi, daga Imam Zuhri, daga Abdullah Abdurrahman ibn Mahdi, da Abdullah ibn Al-Qasim, da Ma'an, da Abu Musab, wanda sun yi ruwaya daga gare shi. Kuma an haife shi hijira na shekara na 93 Imam Malik, ya bar duniya 200 da 179 ya bar duniya Imam Malik. Haka Imam Ibn Hajar ya kawo a cikin littafinsa Al-Kashif. Yace in ilayya asbatu raf'u fi thalasa, ya ce ni gare ni na tabbatar da daga hannu a wajaje guda uku. Imam Malik abin da ya tabbatar da kenan. Al-mawdu da abin da yake tsakaki tsakin su shine min wa anhu rawatu saniya, haka marwaya na biyu da aka rawaito bi qasirin ala takbiratul ihram wal mashhur anhu awwal. Amma wasu sun rawaito daga baya wajen shi mai cewa me ya ce kawai a takaitu a takbiratul ihram kadai, amma na farko ruwayarsa cewa me wajaje uku nan ita ce tafi shahara, ita ce tafi inganci daga gare shi. Wannan ruwaya ta biyu akwai maganganu a kanta, amma ruwaya ta farko cewa Imam Malik ya rawaito cewa ya halatta a yi wajaje guda uku ake yi, bara a yi wajaje sama da guda uku ba, kamar inda me Shafi'i ya tafi akai da Imam Ahmad. To shi ma Malik akan wannan yake, da daga hannu wajen takbiratul ihram, za a daga hannu wajen zuwa ruku'u, za a daga hannu bayan an dago a ruku'u. Wannan shine wajaje uku nan ya yarda da su, ya yarda akan wannan abubuwan da yake ciki. Sai Abu Hanifa, wa zaba Abu Hanifa Nu'man ibn Sabit wa ahli Kufa, da mutanen garin Kufa Iraki, ila qasr ar-raf'i ala takbiratul ihram faqat. Suka ce a su iya takbiratul ihram kadai za yi, ba za a daga hannu a sauran wajajen ba. Saboda suka ce mai qala al-hafiz bil fatah, Ibn Hajar ya ce amma al-hanifiyya fa awwalu ay fi tarki ar-raf'u fi ghairi takbiratul ihram. Suka yi tawilin cewa a'a, iya takbiratul ihram ne kadai ake takbir, ake daga hannu, ala ruwayati Mujahid, saboda ruwayan Mujahid ibn Jibr, Mujahid ibn Jibr Abul Hajjaj maula Sa'ib, Abul Sa'ib al-Makhzumi, an rayi ruwa daga Abu Huraira, daga Abdullah dan Abbas, Sa'id ibn Jubair, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, da Qatada, da Abu Awana sun yi ruwa daga gare shi, wa Sayf bin Sulaiman daga Nana Aisha, amma an yi kokonto cewa ya ji daga Nana Aisha ko bai ji daga gare shi ba. Ya bar duniya a shekara hijira, mata sanata 140, ya bar duniya a shekara na 104 ya bar duniya Abdurrahman Mujahid ibn Jibr, cikin manya-manyan tabi'ai masana tafsiri da su kuma hadisi. Annahu ya ce salla khalfa bin Umar, yayi sallah bayan Abdullahi ibn falan yarahu yaf'alu zalika, bai ga Abdullahi Ibn Umar rayi ba. To kun ji shi aikin Abdullahi Ibn Umar ya ɗauka. Su ma suna da inda suka makale.
Shi yayi sallah ne a bayan Abdullahi dan Umar, sai ga Abdullahi dan Umar iya ɗaga hannu da yayi wajen takbiratul ihram ne kaɗai, bai ɗaga hannu a wajeje guda biyun da ya rage. Saboda haka sai ya ce shi a iya nan ya tsaya, ba zai ƙara ba, a nan ya tsaya. Saboda haka me Hanafiya suka tsaya akan wannan ruwaya. Wa ujiba bit ta'ani fil isnadihi, amma fa malamai suka ce a cikin isnadin akwai maganganu. Fi isnadihi li anna Abubakar bin Abi Ayyash, Abubakar bin Ayyash, Abubakar bin Ayyash al-Asdi al-Kufi al-Hanti al-Muqri al-Allama ala Habib bin Abi Sabit wa Athim wa Abu Ishaqa wa anhu عليا وأحمد وإسحاق وابن معين والأطاردي. قال أحمد صدوق ثقة ربما غلط. Imam Ahmad ya ce ana iya karɓan maganar sa, amma wani lokaci yakan yi kuskure. Abu Hatim ya ce huwa wa Sharik fil hifzi sawa, shi da Sharik ibn Abin Namir suna da haddan su iri ɗaya ne, saboda dukkan su suna da matsala wajen hadda, dukkan su wannan guda biyu. Mata sanata 93 wa mi'a, ya bar duniya hijira shekara na 193 ya bar duniya shi wannan Abubakar bin Abi Ayyash. Rawa Sa'ib riwayatuhu sayyi al-hifz bil akhirati, yana da raunin hadda a ƙarshen rayuwarsa, ya ɗan samu matsala na haddar rayuwa, na haddar shi, shekaru sun ja, kaga dole ne me akwai dan shekarun za su taɓa shi, to wannan lokacin an samu matsala a ciki. Wa ala taqdiru sihhatiha faqad asnada zalika Salim, amma in an tabbatar da cewa mata isnad ta inganta ma, Salim ibn Abdullahi Ibn Umar ahadu fuqaha tabi'in, cikin fuqaha tabi'in, da Nafi maula bin Umar, Nafi bin Abdullah, Nafi Abu Abdullahi al-Faqih maula Abdullahi dan Umar. Dama Abdullahi dan Umar ɗalibansa guda biyu su suka cinye hadisansa duka majority, da ɗansa na Salim da bawansa Nafi, majority hadisansa zaka cewa su suke rawaitowa, wayannan su biyu su suka rawaito wannan hadisansa da yawa, su ne suka fi kowa yawan hadisan shi. Wa gairin da sauransu an wal adadu, adadin da yake ci al-kasir al-awwal min wahid, adadin suna da yawa sama da mutum ne, wala siyama wa hum musbatuna wa huwa Nafi, kuma ai kaga Nafi ya rawaito wannan magana, ma annahu al-jama'a bayna ruwayatayn mumkin, wa huwa annahu lan yarwihi wa ujiba fa fa'ala fa fi'lahu taratan wa tarakahu taratan. Ya kace eh to an yadda da wannan ruwayarsa ta tabbata, amma fa akwai magana guda biyu kanta, cewa me Abdullahi dan Umar wani lokaci yakan yi, wani lokaci kuma bai, saboda me ya ɗauka kamar yadda manzo Allah ke yi, wata ran manzo Allah sai a ce yayi, wata ran kuma sai ya bai ba. To ke gwadawa me ba wajibi ba ne sai kai, saboda na gwada cewa ya halatta wata ran iya na takbiratul ihram kadai zaka yi, sauran ba sai kai ba, sannan sauran kuma wata ran sai ka yi su, sai zama kai me iktilaf tanawwu, wata ran kai wannan, wata ran kai wannan. Shine abin da ake gani, abin da malamai suka faɗa a ƙarƙashin sa da sauransu. Yace qultu wa ruwayat Abu Dawud hadith ibn Mas'ud, ba Abu Dawud ya rawaito hadisin Abdullah dan Mas'ud min tariqi Asim bin Kulayb daga Abdurrahman bin Aswad daga Alqama qala qala Abdullah bin Mas'ud, Abdullah ala usalli bikum salata Rasul sallama, shin baran muku sallah irin sallan manzon Allah ba? Fa salla, yayi sallah, falan yarfa yadayhi illa marratan wahida, bai daga hannunsa ba sai waje ɗaya kawai. Abdullah dan Mas'ud haka ne kadai. To kun ga me ke gwadawa? Shi abin da ya haddato kenan. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan magana, ce qala Abu Dawud hadha hadithun muktasara min hadisin tawil wa laysa bi sahih. Yace wannan hadisi ne dan takaicecce ya kawo shi, amma bai kawo shi cikakken sa ba. Yace saboda me? Hadisi ne mai yawa. Yace to amma wannan ba ingantacce ba ne, sai faɗi wannan magana. Wani abin da zai baku mamaki ɗaya ne, wani lokaci in malami na cikin nishadi ayyukan ba da karatu sosai, akan ji karatu sosai a wajen shi. In baya cikin nishadi kuma ba a jin karatun sosai. To wannan abun haka yake, su ma sukan yi haka. In mutum na cikin nishadi zai ba da hadisi tammi cikakke, in kuma na cikin baya cikin nishadi kuma ba zai ba da shi iktasara, zai ba da shi dan kaɗan. To wannan sai suka ce hadisin bai inganta ba. Abu Dawud da ya rawaito ce bai inganta ba kuma, saboda dama ya ce sharaɗinsa da ya faɗa a cikin littafin shi dama risala da ya tura ma mutanen Makka cewa in hadisi bai inganta ba zai bayani a kansa, wanda ya inganta kuma zai yi shiru in hasani. Kaga nan yayi bayani ya ce bai inganta ba. To a nan ke gwadawa hadisin nan shi ma akwai maganganu a kansa. Wannan Abu Dawud ya kawo shi cikin sifatus sala, babu man lam yadhkur raf'u inda ruku'i. Wa asnadahu at-Tirmidhi inda Abdullah bin Mubarak.
Amma Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga Abdullahi dan Mubarak, qala, ya ce annahu qala sabata al hadithu man yarfa'u yadayhi wa lan yasbitu hadith ibn Mas'ud. Yace ya tabbata ga wanda yake daga hannunsa kadai, amma hadisi Abdullahi dan Mas'ud bai inganta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lan yarfa'u yadayhi illa fi awwal marra, cewa manzon Allah bai daga hannunsa ba sai a waje ɗaya kadai. Haka ya kawo a cikin littafin sa Jami'u Tirmidhi nasa. Wa rawa Abu Dawud, amma Abu Dawud ɗin nan Suleiman ibn al-Ash'as as-Sijistani sahibu sunna an Muslim, ya yi ruwaya daga malamai daban-daban. Shi ma Abu Dawud ɗalibin Imam Ahmad ibn Hanbal ne, yana da littafi shi ma musamman, Su'alat Abu Dawud ala Imam Ahmad, kamar yadda Tirmidhi ke da shi, shi ma akan rijal yake da shi. Abu Dawud ya rawaito daban hadisai daban-daban, ya yi ruwaya direct daga Imam Ahmad. In kana cikin littafinsa zaka iya gani ruwayoyin da suka samu malamai kuma sun yi ruwaya daga gare shi. Cikin su akwai wanda suka rawaito hadisin sa littafin shi daban-daban, akwai irin Ibn Dasa, akwai Al-Lu'lu'i. Yanzu majority littafin da ake amfani da shi na Abu Dawud ko ruwayan Ibn Dasa ne ko kuma ruwayan Al-Lu'lu'i ake amfani da su. Wa huwa akhiru man sabata anhu, kuma su ne wanda yake na ƙarshen rayuwarsa aka ji daga gare shi, su ne suka fi inganci. Kuma ya mutu a watan Shawwal a shekara na 250, 275 ya bar duniya. Imam Abu Dawud Suleiman bin Ash'as an haife shi hijira 202 ko 204, gwargwadon saban da aka yi, 202 aka haife shi. Ya girma Musulun da shekara 2. Sun yi alaka, ɗalibai Imam Ahmad ibn Hanbal ne. Imam Muslim ya yi ruwaya tare daga Imam Ahmad, shi ma Abu Dawud ya yi. Amma Bukhari ya yi ruwaya, amma ba ta da yawa ruwayarsa a ciki, saboda ya haɗu da da yawa wasu malamai da Imam Ahmad ya ji karatu daga gare su, saboda haka ba ya samu nuzuli ba akan abin da yake ciki da sauransu. Yake cewa min tariqi Yazid bin Abi Ziyad, Yazid ibn Abi Ziyad al-Hashimi maulahu al-Kufi da'ifun. Malamai suka ce da'ifi ne shi, ya bar duniya hijira shekara na mata sanata 36 at-taqrib. Ya kawo ya bar duniya 100 da wani abu ya bar duniya. Suka ce ruwayarsa Yazid ibn Abi Ziyad daga Abdurrahman ibn Abi Layla, Abdurrahman ibn Abi Layla الأنصاري المدني ثم الكوفي، ثقة من الثالثة، اختلف في السماعة من عمر، من ابن من عمر، مات بوقف الجامع سنة 83. Ya bar duniya 100, ya bar duniya 83 ya bar duniya shi wannan Abdurrahman ibn Abi Layla. Daga Bara ibn Azib, Bara ibn Azib al-Harisi bin al-Haris inda bin Adi al-Ansari al-Awfi, sahibi Nabi sallama, dan sahabi ne, mahaifinsa sahabi ne, shi ma kuma dan sahabi ne. Kuma yana ɗan ƙarami lokacin da aka je yaƙin Badar da shi da Abdullahi dan Umar, ba a ba su suka je ba. Su ya bar duniya kuma hijira na shekara sanata sanatain wa saba'in, ya bar duniya hijira shekara na 72 bayan hijiran manzo Allah duka su tabbata a gare shi ya bar duniya. Yace anna Rasul sallama kana idza iftataha as-sala, manzo Allah ya kasance in ya buɗe sallah, rafa'a yadayhi ila qariban min udhunayhi thumma la ya'udu. Yace yakan manzo Allah yakan daga hannunsa kusa da kunnen shi in ya daga, sannan kuma summa la ya'uduhu, sannan baya sake daga hannunsa. Me ke gwadawa? Shi ma ruwayarsa tana cewa iya takbiratul ihram manzo Allah kadai ke daga hannu, ba a dagawa in ba a takbiratul ihram ba da sauransu. Wannan ruwayan Abu Dawud shi ma ya kawo ta a cikin littafinsa. Wa hadisi Abdullah, wa ya hadisin Abdullah ibn Muhammad az-Zuhri, Abdullah ibn Muhammad bin Abdurrahman bin Miswar bin Makram az-Zuhri al-Basri, saduqun min sigar al-ashira, dan ƙarami ne cikin tabi'ai, ya bar duniya 256 ya bar duniya bayan hijirar manzo Allah. Yana daga cikin wanda ya rawaito wannan hadisin, yake cewa qala haddathana Sufyan, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, Abu Abdullah al-Kufi, sikatun hafizun abidun Imam al-hujja min ru'us at-tabaqat as-sabi'a, yana daga cikin manya-manyan malamai na tabaka na bakwai. Wa kana rubbama dallasa, mata sana, yana yin tadlisi amma ta sika yake tadlisin sa. Ya bi mata sanata 61 wa mi'a, ya bar duniya jira shekara na 260 da 261 ya bar duniya shi Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri. An Yazid an-Nahawi, daga Yazid ya Nahawi ya ce qala haddathana Sharik yani sabi lan yaqul thumma la ya'udu, amma shi bai ce thumma la ya'udu ba, bai sai bai ce mai min udhunayhi thumma la ya'udu ba. Shi a ruwayarsa babu cewa manzo Allah baya sakewa. Na tabbatar da cewa akwai ruwaya da ke gwada cewa me manzo Allah bayan ya daga na takbiratul ihram yana iya sake dagawa a sauran wasu wajaje abin da yake ciki. Summa qala thumma lan ya'udu, faɗin cewa me ma Ibn Hajar ne Asqalani cikin littafin sa at-Talkhis al-Habir ce wal Wattafaqa al-huffaz, malamai mahaddata na duniya. Wai mai hura abun nan? A wannan ke hura wani abu. Malamai mahaddata na duniya sun yi ijma'in cewa me qawlu sun malan ya'ud, cewa baya koma, wannan mudraji ne, mudraji ne. Mudraj shine me? A kawo wani kalma a cikin hadisi, in ba malamai da suka san harkan ilal ba, ba su iya gane cewa wannan kuskure ne ko ba kuskure ba. Zai iya ɗauko hadisin duka sai ya sa wani kalma a ciki. In ba ka san hadisi ba, to ba iya gane wannan kalman yaya, waye shigar da ita, ta ina ake ganewa? Sai malaman ilal ne suke iya ganewa. Kamar yadda littattafai da suka yi maganganu na ilal suna iya gano wannan ƙananan ƙananan mudraja din. Shine wani ya fassara wani magana na manzon Allah a cikin hadisi, kamar yadda Zuhuri ya ce me, wa kana yatahannasu ay yata'abbadu, yatahannasu bi gari Hira ay yata'abbadu. To wannan kalmar Zuhuri ne ya faɗe ta, amma ta ina gane? Sai malaman ilal ne suka gano, suka bayyana shi. In ka duba al-ilal na Ibn Rajab al-Hanbali, na cikin Tirmidhi da yayi sharhi akai, in ka gani za ka ga wannan abubuwan. In ka duba akwai littattafan da musamman aka yi su akan ilal, littattafai ne masu wahalan karatu a harkan hadisi, suna da wahala wajen gano kuskuren malamai mahaddata, a gano cewa wani yana da kuskure a waje kaza. Kamar su Imam Malik a gano sun yi kuskure, irin su Imam Bukhari a gano sun yi kuskure, irin su Muslim a gano sun yi kuskure waje kaza, a gano manya-manyan malaman duniya sun yi kuskure. To irin wannan so he irin malaman ilal, manya-manyan malamai suke iya gano wannan kurakuran, ba wai irin ƙanana mutane da suke ba su kai sun kawo ba, irin su Daraqutni da sauransu. Kamar da nake jin wani magana da Malal Kasim Umar Hotoro yake faɗa akan wani malami a cikin littafin Khatibul Baghdadi, Tarihu Madinatus Salam, Abubakar yake kawo sunansa, yake cewa sunansa Abubakar, na manta inkiyan shi, yake cewa wata rana ya zo garin Baghdad, sai suka nemi ya ba su hadisi. Take ya zanna da ka ya musu imla'in hadisi 50,000. Da ka ya musu imla'i, yana zanna kawai inda za ka karanta Fatiha ka karanta musu shi da isnadi da komai, hadisai 50,000. Kaga wayannan su ne huffaz na duniya. Wasu abun kaji sai ka, wani abun kaji sai ka ce wannan abun anya kuwa zai yi? Abin da zaka sha mamaki. Wani abun aka faɗa sai ka ce ma yayi zai yi. Kamar Malam Albani, littafinsa da ya je ya tattara su, da ya zanna a Maktabatu Zahiriya, ya zanna ya rubuta a cikin maktutat, ya tattara su a ciki, ya cire Silsilatul Ahadith Sahiha, ciki ya cire Silsilatul Ahadith Da'ifa, ciki ya cire Irwa'ul Ghalil fi Takrij Hadith Manar Sabil da sauran wasu littafansa da yawa. A cikin wannan littafin ya cire su, kuma zama kawai ya je ya kofo su a maktaba, wadda maktaban wasu littafan ma ta fi shekara 300, 400, 500 ma ba a taɓa ɗaga littafin ba, amma shi ya buɗe ya karanta su. So Allah ya masa baiwa shi ma cikin wani hadisi, wani tarjama ƙwaya ɗaya ce ya taɓa yin kuskure, yasa aka duba masa aka faɗa mishi, aka taɓa duba masa a kwamfuta aka faɗa masa, ya je ya duba mujalladin ya ɗauko, shine kawai. To akwai manyan malamai, ya ce to wannan mudraji ne min qawli Yazid bin Abi Ziyad, wannan magana Yazid bin Abi Ziyad ne. Wa rawahu anhu bidunihi Shu'ba, babban malamin hadisin nan Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn Ward al-Ataqi, maulahu Abu al-Bustam al-Wasiti thumma al-Basri, sukatun Hafiz al-mutqin, kana as-Sawri yaqulu huwa amirul mu'minin fil hadith. Imam as-Sawri, Sufyan as-Sawri yana cewa kai Shu'ba fa amirul mu'minin ne fil hadith. Wa huwa awwal man fattasha bil Iraqi an rijal wa dhabba an sunna. Shi ya fara magana akan cewa wani ba mutumin kirki ba ne, wani mutumin banza ne, wani mutumin kirki ne akan hadisi a garin Iraki duka, duka faɗin Iraki shi ya fara magana akai a lokacin. Akan ilmin rijal, ce wani bai kamata a karɓa hadisinsa ba, wani za a karɓa, wani ba za a karɓa ba. Shi ya fara wannan magana a cikin su da tare sunnar manzo Allah. Saboda haka a cikin Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataqi, a kawai inkiya ce, inkiya ce. Babban malamin hadisi ne, babban malamin hadisi Shu'ba, kuma mafiya sanin harkan rijal. Saboda haka shi Shu'ba yanzu in ya ga ka hau jaki ba siddi ma ba zai karɓa hadisin ka ba.
Mutum ne mai zafi. Shi da su Yahya bin Ma'in mutane ne masu zafi. Shu'ba yana da wata rana Shu'ba akan wani hadisi ƙwaya ɗaya aka gaya masa akan hadisin alola, wanda ya alola, man tawadda fa asana wudu summa salla da kala jannati min abwabi jannati samaniyati min haisu hasha min ayna min ayyi ma sha. Hadisin Umar dan Khattab cewa wanda ya alola ya kyautata alola ya zo ya sallah, in ya kyautata, manzo Allah ya ce me zai shiga kofofin, zai shiga aljanna ta ƙofofi guda takwas nan, duk inda ya ga dama zai shiga. Asali hadisin lokacin da Shu'ba ya ji shi bai inganta ba ta hanyoyin da ya ji shi. Aka ce masa tawa ina ka same shi? Aka ce masa ai Sa'd bin Ibrahim ne ya faɗa. Sa'd bin Ibrahim, Sa'd bin Ibrahim ne canjalai. Sa'ad bin Ibrahim ya gaya masa wannan hadisin da sauransu, ya masa abu, ya gaya mishi, ya ce to ina Sa'ad bin Ibrahim? Aka ce Sa'ad bin Ibrahim yana garin Madina. Ya taho garin Madina, ya zo Makka ko ya zo aikin haji, suka haɗu da Malik, ya ce bai zo aikin haji ba, sai dai ya je Madina, ya gama aikin haji ya je Madina. Aka ce masa hadisin ai daga Abadan ya zo, ya tafi can Abadan din. Can ma aka ce masa ai hadisin yana can Kufa, ya tafi can. Daga na aka sake ce masa ai yana Iraki, can garin ku ne, ya sake dawowa garin su tukunna ya zo ya samu hadisin, ya tabbatar da hadisin kuma bai inganta ba, ya tabbatar da hadisin bai inganta ba. Shikenan wata rana yana cikin gida ya ji Ata ibn Abi Rabah yana ta karanta hadisin wa mutane. Yana fitowa kawai sai ɗauke Ata da mari, sai ya koma gida. Ya koma gida bai ce masa komai, yana ta kuka. Ata yana ta kuka har Shu'ba ya fito. Da Shu'ba ya zo same shi, har yanzu kuka yake? Ce ba ka kamare shi ce. Ya ce to wannan hadisin da ke faɗa, sai ya faɗa masa wannan yawon wahalar da ya sha a kanta. Shi kuma ya zo ya dinga faɗanta a banza. Hadisi ya ce dabbir alaihi hada, ku ya kadda wannan hadisin ƙarya ne, bai da asali. A lokacin wanda sanadin da ya zo masa bai inganta ba. Aƙalla ne a yanzu a ce ma wani magana ce kake so ka tabbatar da gaskiyanta, kana Bauchi, sai a ce ma ai maganar wanda ya faɗe ta yana Abuja, sai ka tafi Abuja. Da ka je Abuja ka ce a to ai asalin maganar tana Zamfara ne, sai ka je Zamfara. Da ka je Zamfara ka ce a to ai a Katsina ne maganar, a Kano ne, sai ka je Kano. Da ka zo Kano sai ka ce ma to ai ta a Bauchi, daga Bauchi magana take. Sai da ka dawo Bauchi tukunna ka zo ka tabbatar da magana ai ƙarya ce. Sai shi kuma ya zo ya faɗa kawai, shi kenan insha a dole za ka ji mamakin wannan yawon da kai ina. To aƙalla haka wannan lokacin Shu'uba ya sha wannan wahala. To shi Shu'uba shi yasa aka ce akwai ruwayoyin mutane guda uku a cikin Bukhari da Muslim wadda suke da tadlisi, akwai su a ciki, amma duka ruwayoyinsu daga Shu'uba suka ji. Ruwayoyin Shu'uba ne aka kawo cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud. Dan ya ce kafaitukum tadlisu salasa, na isar muku ga tadlisin mutane uku, shine Ishaq bin Rahawayhi da kuma wannan Hushaym bin Bashir al-Wasiti da sauran wasu malamai wanda aka faɗe su guda biyu da sauran su dai daga cikin su banda Ibrahim, banda Ishaq bin Rahawayh, shi Hushaym bin Bashir al-Wasiti da sauran da su Amash Suleiman bin Mihran al-Amash da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, wayannan su uku, da Qatada ibn Di'ama as-Sadusi da Hushaym bin Bashir al-Wasiti da Amash Suleiman bin Mihran al-Amash. Yace wannan na isar muku tadlisin su uku. Saboda ka duk ruwayan Shu'ba in yazo zanna a gaban su, in yace qala haddathana, sai Shu'ba ya rubuta, qala haddathana ya rubuta, qala sami'tu sai ya rubuta. In ya fara cewa qala haddathana an, sai Shu'ba ya daga hannun rubutu sai ce wannan ba nawa bane. In dai ya ce an, to zai iya yin tadlisi. Shu'ba ya ce wannan ba irin nawa bane, sai ya ki rubutawa. To Shu'ba babban malamin hadisi ne wadda malamai sun yi magana kansa. Wa Thauri da Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq as-Sauri babban malamin hadisi ne. Shu'ba malamin Iraqi babban malami ne, ya bar duniya sanata 60 wa mi'atain, ya bar duniya hijira shekara sanata 6 wa mi'a, ya bar duniya hijira shekara 160. Tsakanin su da Abdurrahman bin Mahdi shekara ɗaya ne suka bar duniya, kusan shekara ɗaya. Shi wannan 161, wannan 160 ya bar duniya Shu'ba, wadda cikin manya-manyan malamai. Ya Sufyan al-Thawri wa Khalid at-Taha da Khalid at-Taha wa Zuhair bin Muawiya Bin Hadraj Abu Khaysamah al-Hajjufi al-Kufi, wanda shi ma babban malamin hadisi, wa ghairihi min al-huffaz, da sauran malaman hadisi suka ce eh, asali wannan maganar mudraja ce, ba maganan Abdullahi dan Mas'ud ba ne, maganan Yazid bin Abi Ziyad ne. Wa hakawu tad'ifu an Ahmad bin Hanbal wal Bukhari. Imam Ahmad ya ce da'ifi ne wannan magana. Imam Ahmad ya ce da'ifi ne, Imam al-Bukhari shi ma ya ce da'ifi ne. Muhammad bin Isma'il bin Mughira bin Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari ya bar duniya 256. Imam al-Bukhari 256. Wa Yahya ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in Abu Zakariya al-Mura'i al-Baghdadi al-Hafiz, Imam al-Muhaddisin, cikin malaman hadisi, min ubbadi, mafi yawan masu mai yawan bauta. Ya yi ruwaya daga Hushaim da kuma Bukhari, Muslim, Abu Dawud duk sun yi ruwaya daga shi. Wal Firabri da Muhammad al-Firabri malamin Imam al-Bukhari. Akwai al-Firyabi ɗalibin Imam al-Bukhari, akwai al-Firabri malamin Imam al-Bukhari. Wannan masu biyu ne suke da wannan suna haka. Wancan al-Firabri malamin Imam al-Bukhari, al-Firyabi kuma ɗalibinsa. In ka je cikin al-Adab al-Mufrad za ga ruwayarsa, in ka je cikin sahih ma za ga ruwayarsa a ciki wanda Imam Bukhari ya rawaito masa hadisi. Was-Saffar, da Imam As-Saffar, wa huwa ahadu Abu wa huwa Ahmad bin Hassan bin Abdul Jabbar, shine As-Saffar ake ce masa. Wa fadailu kasiran, wulida sanata 158, ya an haife shi jira shekara 180 da 183, ya bar duniya kuma hijira na shekara 230 da dai ya bar duniya. Yahya ibn Ma'in babban malamin hadisi ne kuma abokin Imam Ahmad ne. Imam Ahmad ya ce duk hadisin da Yahya ibn Ma'in bai san shi bai ce ba hadisi ba ne. Duk wani hadisin da bai san shi ba hadisi ba ne. Saboda Yahya ibn Ma'in akwai wani malamin su da suke so su gwada shi. Imam Ahmad ya ce shi dai ba ruwansa. Ya ce Yahya ibn Ma'in ya ce ni kuma wallahi na gwada shi. Ce to ba damuwa. Sai ɗebo hadisai na malamin san da wanda ba na malamin sun ba. Sai ya zo gaban malamin su, suka zanna tare da shi da Ahmad, ya Imam Ahmad suna dan zanna bakin da kali. Sai yana karanta masa, ya karanta masa ɗaya biyu, ya karanta masa nashi, sai karanto wanda ba nashi ba. Ya ce a wannan ba hadisi na ba ne. Ya sake karanto ni ce wannan ma ba nawa ba ne. Ya karanta masa nashi, ya ce wannan nawa ne. Ya karanta, ya karanta. Can sai ya ce amma kai Ahmad, na san ba za ka yi wannan ba. Kai yannan ya habi mai sai ya daga kafa ya tokare shi sai da ya fada kan dakali. Ya ce kai ka kawo wannan abu magana da sauransu. Ya ce masa eh yayi ne dama ya tabbatar da cewa mi wannan dukan da ya masa ba komai ba ne, yayi ne dan ya tabbatar da haddar malamin su tana ba matsala a ciki. To akan gwada su dan a gane haddar tana nan ko ta samu matsala. To irin wannan Yahya ibn Ma'in yana da zafi sosai, shi ma irin Shu'ba ne yake. Suna cikin layin mutashaddidun. Sai Imam Ad-Darimi. Ad-Darimi huwa Abdullah ibn Abdurrahman bin Fadl Abu Muhammad Ad-Darimi Al-Hafiz, Imam Alim Sarmakand, dan Sarmakand ne. Kusan garin su ɗaya da Imam Bukhari. To shi ma babban malamin hadisi ne, ya yi ruwaya daga Yazid ibn Abi Zurai, daga Nadr bin Shumayl. Imam Muslim ya yi ruwaya daga gare shi, Abu Dawud ya yi ruwaya daga gare shi, Muslim ya yi ruwaya, Tirmidhi ya yi ruwaya daga gare shi, da Umar al-Bahri al-Barabri. Qala Abu Hatim huwa imamu ahli zamani, ya ce shine mafi girman malami ne a lokacin sa. Wuli da sanata 181 wa mi'a, an haife shi jira shekara 181, ya bar duniya. Wa mata mi'ata kamsa wa kamsina wa mi'atain, ya bar duniya 155, 255 ya bar duniya. Shi Imam As-Samarqandi. Da Imam al-Humaidi, babban malamin Imam al-Bukhari, Abdullah bin Zubair al-Humaidi Abubakar al-Qurashi al-Makki, malamin Baquraishi. Wani abin da Imam al-Bukhari yayi, ya fara littafinsa da Baquraishi ɗan garin Makka, ya ƙare littafinsa da kuma ɗan garin Madina. Malaminsa na farko Baquraishi ɗan Makka, malaminsa na ƙarshen littafinsa hadisinsa ɗan garin Madina. Ai manzo Allah fara an fara masa wahayi a ina ne? A Makka. Ya bar duniya ina? To sai ya amfani da wannan fiqhun ne ya amfani shi. Imam al-Bukhari kenan. To shi ma sai wa gairi da sauran malamai. Al-Humaidi, Abdullah bin Zubair al-Humaidi, malamin Imam al-Bukhari ne, ya bar duniya ya jira shekara na sanata 219 wa mi'atain, ya bar duniya ya jira shekara 129 ya bar duniya. Wa mimman hitajja bihi al-Abu Hani bihi al-Hanafiyya hadith Jabir bin Samra. Amma hujjan da Imam al-Hanafiyya suka yi, Hanafiya suka yi hadisin Jabir bin Samra wanda Imam Muslim ya rawaito, mali arakum rafi'u aydiyakum ka'annahu adhnab al-kayl shamus istankaru fi salati. Amma wannan hadisin ba dalili ba ne. Hadisi ne da ya zo yana gwada cewa manzo Allah yana musu magana akan lokacin da yake suke sallah, in da su sallama su ce me? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka suke yi a farko. Sai manzo Allah ya hana su. Eh, da hannu ake mika. Sai manzo Allah shine ya faɗi wannan hadisin. Wannan hadisin akan yake magana, ba yana goyon bayan rashin daga hannu ba ne a sallah da sauran abin da suke hujjar su a ciki. Saboda hadisin yana da tsayi, sai suka same shi iktisaran, sai aka kawo shi kawai don hujja. To wannan hadisin ba haka yake ba, hadisi ne mai tsayi wanda ya zo kuma manzo Allah ya gwada cewa akan sallama ne da yake ci. Wa tajubihi aidan, sun yi hujja da faɗin Abdullahi dan Abbas annahu kana yarfa'u yadayhi kullu ma raka'a wa kullu ma rafa. Ai Abdullahi dan Abbas yana ya ce manzo Allah ya kasance yana daga hannunsa duk lokacin da ya dago da lokacin da kuma ya koma a cikin sallah. Summa thara ila iftataha as-sala, kuma sannan ya koma inda ya sallah kan yi, wa taraka ma siwa zalika, sai ba sauransu. Qala fi Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Jawzi, wanda jika ne daga cikin zuriyar gidan Abubakar Siddiq, Sheikhul Imam al-Alim Abu al-Farj Ibn al-Jawzi, sahibul wa'az al-mu'athara wa at-ta'alif an-nafi'a, cikin mafiya mutum bakwai da suka fi kowa rubutu a cikin a duniya, tarihin duniya, Ibn Jawzi yana cikin su. Eh, Ibn Taymiyyah na cikin su, Ibn Jawzi na cikin, Imam Suyuti ma na cikin su. To wannan shi an rawaito maganan daga gare shi cewa ya ce wannan hadisin bai inganta ba, bai da asali, kuma ya bar duniya, an haife shi jira shekara sanata 9 au ashara wa 500, an haife shi jira shekara na 19, 519, kuma yana da littattafai daban-daban, yana da tarajum ɗin san ka duba cikin Siyar A'lamin Nubala za ga maganganun da malamai suke akan Ibn Hajar ya magana akan sa, da Imam Zahabi kai ya magana akan sa, da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Yace la asala lahu, hadisin bai da asali. Yace wa an wal marfu'u an Ibn Abdullah, dan daga mun takalmi na za ka su baka zuwa. Ya wajen. Su ne? A'a, suna tana. A kan da cikin. Yawa. Malai ce wal marfu'u an Ibn Abbas khilaf, amma abin da yake tabbatacce daga Abdullahi dan Abbas ya saba ma wannan magana. Magana Abdullahi dan Abbas tabbatacce ya saba ma wannan magana. Wa qad tabayyana lil qari an hadha al mawdu' adam intihaiha min adillati al hanafiyya allati itadama alayhi. Kuma Hanafiya hujjar su bai zama daidai ba nan, ya saba ma abin da yake na daidai. Allahumma sayyiban nafi'a, abin da yake ciki da sauransu. Hadha al-ardu indama intaha ilayhi adillatu al-hanafiyya fi tarki raf'u fi ma an adam takbirat al-ihram. Su a wajen su bayan takbiratul ihram ba za a sake daga hannu ba, iya abin da yake akwai kenan da sauran abin da yake ci. To maganganu ne daban-daban, har yanzu akwai sauran abubuwa da yake ciki. Malai ce min huna ta'allama anna al-maharat ala al-madhhab qad ta'assala fi an-nas, nahmadullah ala salamatihi. To ku duba abin da ke ciki duka mazahib, dukan su kowa yana da wani abin da ya makale a kai da yake da hujjarsa akan wajen adam, wajen rashin raka ɗagawa ko kuma ɗaga hannu. Wannan shi ne ke gwada duk saɓani da aka yi, to akwai abin da aka makale, to al'umma za su zama ne akwai ɗan sauƙi a ciki, ba za a samu ƙalubale da har zai kai ma a bid'antar da wani ko a faɗi magana da aka dama kan wani ba. To wannan ke ciki. Na biyu ma ne ce yu'khadhu minhu. Sheikh Ahmad Shakir yayi magana a nan. Ahmad Muhammad Shakir a cikin taliki da ya na sharhin Tirmidhi yake cewa wa hadha al-hadith, yani hadith Ibn Mas'ud min tariqi Asim bin Kulayb an Abdurrahman bin Aswad an Alqama alladhi taqaddama anna Abu Dawud da afahu. Yace hadisin Abu Dawud da ya wuce a baya da ifi, ya ce da ifi ne, bai inganta ba. To amma me ke tafiya? Yace wa Sahu Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce ingantacce ne, wa gairihim da sauransu min al-wuffaq. Wa hadha al-hadith sahih, ingantacce ne. Wa ma qalahu fi ta'lilihi laysa bi illati. Wanda suka ce hadisin yana da illa, to hadisin bai da illa, abin da yake cikin sa laysa bi illa, walakin la yadullu ala tarki rafu fi al-mawdu' al-akhar. Amma baya gwada cewa ba za a yi daga hannu a wani waje daban ba. Kawai shine hujjarsa da ya kawo abin da yake ciki da sauran maganganun da ya kawo na malamai Da abubuwan da ya kawo na masail da ke ciki da sauransu. Yace yuqadu minhu anna ghayatur raf'i ila hadhil minkabai, ana ɗauka ƙwaloluwan abin da za a ɗaga hannu a sujjada, a wajen a takbiratu da ake yi da sauransu, shine dai kar a wuce kunni, kar a wuce daidai kunni, kar wani ya ɗaga hannunsa haka, dan da ga wani haka yake, haka zai ɗaga hannunsa ya fa a kunnen shi, wani zai ɗaga haka ne sama. To wannan bai dace ba, to kar a yi irin wannan. Ibn Daqiqi da yake cewa huwa liktarahu Shafi'i fi muntaha ar-rafu wa Abu Hanifa, shine abin da Imam Abu Shafi'i ya ɗauka mafi kwaloluwa abin da za a yi, da Imam Abu Hanifa, Shafi'i da Abu Hanifa iktarahu rafu ila hadwal udhnayhi, wajen daidai kullu. Qultu hadha hadith Malik ibn Huwairis, amma akwai hadisin Malik ibn Huwairis da ya zo a cikin ruwayan Imam Muslim. Kalla, ka ɗebe takalman na ruwa yana jiƙawa. Yawwa, kuma haka ba zai sa ka kata. To wannan na daga cikin abin da yake hadisin Malik ibn Huwairis da ya zo. Kalla, ka dan sa wannan abun kafin ɗin sai ka jawo shi da ƙarfi sai ya maka. Ba shi kawai haka ya kama, ba zai buɗe ba, zai buɗe ba. Ya zo hadisin Malik ibn Huwairis ya ce wa kana idza kabbara rafa'a yadayhi hatta yu'azziru bihima udhnayhi. Manzo Allah yakan in yayi kabbara Allahu akbar, yakan daga har sai ya zo kusa da kunnen shi, hannunsa haka. Shine abin da yake tafiya. Kaga dai ne abu ne yake tabbatarwa ana daga hannu kuma ga inda za a daga. Babu tsarin ka daga haka kadai, ko kuma kaga wani yayi haka, ba yi.
Kuma abu harshen malam.
Eh.
A nan masallacin duk inda kike gwada ba a yin nan.
Eh.
Akwai masu kuma ba su kuɗin
To babu ya da kai.
Ba ka zo kusa karatu ba bayan.
Amfanin karatun kenan. Shine dama mutum yana kuskure, ba Allah ba zai kama shi da kuskuren ba lokacin da bai sani ba, amma lokacin da ya sani kuma shikenan, in ya ɗauka ko ba wajibi ba ne, in yayi sai ya samu ladan da ya kuyi sallah, shi sai ya samu ladan wannan koyi da sunnar, kai kuma ka samu, saboda baka san shi a karance ba, ko kayi ba za ka yi amfani ba. Shine daɗin karatu. Wa qala wa raja'a madhhab Shafi'i bi qawaid sadid li hadith Ibn Umar wa bi kasir riwayat li hadha al-ma'na. So amma Imam Shafi'i ya rajjaha magana hadithin Abdullah Ibn Umar saboda ruwayoyinsa da ya zo daban-daban da kuma ma'anoninsa. Farawahu an Shafi annahu qala rawa hadha al-kabr bid'ata ashara nafsan, ya ce aqalla mutum 20 da wani abu suka rawaito, a 10 suka rawaito wannan hadisi min as-sahaba, na sahabbai, wa rubbama salaka tariqul jam, ya kai ma hanyar jam'i duka sahabbai. Ai ashafi fa hamlu kabru Ibn Umar ala annahu rafu yadayhi hatta hadwa kaffayhi mankibai, har sai dai hannunsa ne ya zo daidai kafadansa haka. Wal kabru al akhar ala annahu rafa yadayhi hadwa atrafi asba'ihi udhnai, sannan kuma cewa ya daga nan yatsunsa sun zo daidai sai tunkunnansa, duka wannan yayi. Wa qala as-San'ani huwa al-jam'u al-hasan. Imam as-San'ani cikin Subul Salam ya ce wannan jam'i ne mai kyau da aka yi, wanda yayi kyau abin da yake ciki. Qultu wa yu'ayyidu hadith Abdul Jabbar bin Wa'il ibn Hujr, hadithin Abdul Jabbar bin Wa'il bin Hujr daga mahaifinsa ya ce inda Abi Dawud bi lafsin kana Rasul sallama idza tata salati rafa'a yadayhi hatta ya'zumu bihi ma mankibai. Manzo Allah in ya buɗe sallah yakan daga hannunsa har zuwa daidai kafadansa haka. Wannan ma kaga ke tabbatar da wannan. Wa yahzumu bi ima udunayhi summa kabbara, sai ya ce Allahu akbar. Rijaluhu sahih, kuma ingantacce ne, illa Abdul Jabbar lan yasma min abi, sai dai shi Abdul Jabbar bai ji daga mahaifinsa ba. Au kama zakarahu al-a'imma, kamar da malamin suka. Amma tartibu takbir ma rafi fa fihi aqwal. Amma yaya tartibin daga hannun da ake a ciki, yaya da yaya da yaya aka bi abubuwan da yake ciki da sauransu, ta yaya za a gane a tabbatar da abin da yake ciki, shine malamai suke magana akai. A na farko, taqdimur raf'i ala takbir dalilun ala hadith Ibn Umar. Wanda ya daga hannu kamun ya daga, kamun yayi takbiri, wannan ma yayi daidai saboda dalilin hadisi Abdullahi dan Umar. Sai da ya daga hannu sai ya ce Allahu akbar. Wannan hadisi Abdullahi dan Umar haka ya zo. Idza salla kabbara summa rafa'a yadayhi. Sannan kuma ya zo wani hadisi me sai ya daga hannunsa ya sauka tukun sai ce ya ce Allahu akbar, sai ya daga hannunsa. Duk yayi, ba matsala komai. Ka ce Allahu akbar sai ka daga hannunka sai ka saukar.
Kaya ka Allahu akbar sai ka saukar, duka yayi, ba matsalar komai a ciki. Wa fi akhir wa hadisin nan sallama kana yaf'alu hakaza, ya ce kuma manzo Allah yana aikata wannan. Qala al-hafiz, ya ce walan ara man qala bi taqdir at-takbir ala ar-rafi, ya ce amma ban ga wani wanda ya ce yake fifita daga hannu akan daga hannu kamun me yin takbiri ba sai wannan. Qultu idza sabata ala sallama fala yamna'u qala bihi ahad am la. Yace in hadisi ya tabbata manzo Allah ya faɗa, to ba za mu jira maganan wani ba, ba wani jiran wani magana yayi ko bai ba, a'a, ai magana ya kare tunda manzo Allah ya faɗa shikenan. Idza qala al-hazinu fasaddiquhu, shine kawai magana ya kare. Man lam ya'lam lahu nasik, amma dai ba san manzo Allah ya ce an yi nasik din shi ba, wala nasaka huna, kuma babu nasiki a cikin sa, bal alladhi yadhharu min fi'li nabi sallama, abin da ke bayyana aikin manzo Allah, jawwaza al-jam'u, shine ayi aiki duka a dunkule. Na'am, idza sabata al-ijma'u ala tarki al-amal bi hadisi, in ya tabbata manzo Allah ya bar aiki da an bar aiki da hadisi, fa innahu yadullu ala naskihi, to an bar aiki da shi kenan. Wa in lam ya'lam nasik kama qala ash-shaykh al-hafiz, in ba sani ba, walaysa al-ijma'u an tarki al-amal bi nasikin lakin ala an-nas dal. Yace amma dai al-hafiz lakin ya ce babu ijma'i cewa a bar aiki da abu in dai ba wai nasikin ya tabbata an ce an yi nasikin shi ba. Na uku ma na biyu ya ce yarfa'u ma takbirati yabda'u ma'ahu wa yantahi ma, zai iya Allahu akbar, kun fahimta? Allahu akbar da dagawa da saukewa duka da takbirin a jere a jere. Allahu akbar, ya daga ya sauke, duka wannan ya halatta, ba matsala komai a ciki. Malamai suka ce yayi ba matsala, saboda hadisin Abdul bin Wa'il ya tabbatar da hadisin Abu Dawud inda ahli baiti amarahu bil marfu' bi lafzi yarfa'u yadayhi ma'a at-takbir, wa huwa munqadi fi sanadi majhul, illa annahu ya'addu bi hadisi Abdurrahman ibn Asim al-Haswi inda al-Bayhaqi abin da yake ciki. Sannan malamai na huɗu suka ce yarfa'u ghayra makabbar summa yakabbiru wa yaduru qaratan qaritan summa yusallimu huma, dalla hadith Ibn Umar. Zai iya Allahu akbar sai ya daga hannunsa, shikenan. Bayan ya ce Allahu akbar sai ya daga hannu sai ya saukar. Duk wannan ya halatta, ba matsalar komai a ciki. Wannan hadisin shi ma zo a cikin lafazin hadisin Abdullahi dan Umar inda ya zo ci, kamar inda ya zo a ruwayan cikin isnadin akwai Muhammad ibn Hussein, qala fihi Ibn Hajar saduqun, duk da maganganu da yake ciki da sauran abin da yake ciki. Amma lokaci ya zanki za mu yi tsayawa nan, duk da akwai saura da yawa da yawa gaskiya. Ya kai shafi nawa? Wajen kusan shafi kusan nan da ya ga 9, 10, shafi 10. Akalla akwai shafi 10. Yanzu da aka nan za mu karisa da aka ce za a bari ya karatu yawa. Ina ga sai mu tsaya nan. To abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa ta mu. Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka ɗora mu akan musulunci. Kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda ke gudun sharri da tuna Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah muna roƙonka Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka mana sauƙi a wannan rayuwa tamu. Allah muna roƙonka duk abin da yafi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a kansa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.